Alhamdulillah. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon 'yan takaitattun wasu hotuna da kuma 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Duba da irin makaman da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sake sayowa kai tsaye daga can ƙasar ta Turkiya. In ba manta ba da baya a wancan shekara da ya gabata mun kawo muku wasu bidiyo ɗauke da magan makamai da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta samu nasarar saya kai tsaye daga can ƙasar ta Turkiya. To a yanzu ma dai alhamdulillah ƙasar ta ta sake siyo wasu makaman yaƙi cike da jirage marasa matuƙa. Sannan kuma haka masu sauraro, zai za dai mu so da ƙara gyara zama tsaf domin za ku ji irin yadda a tattaunawar da gwamnatin Nijar ɗin ta yi a bisa ƙudurin yadda za a gudanar da aiwatar da kasafin kuɗin bana na wannan sabuwar shekara da muke ciki ta shekara ta 2026. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda abubuwan suka wakana. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can yankin ƙasashen yammacin Afirka da kuma abubuwan da suke gudana, da kuma wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Duba da irin harin bom ɗin da Amurka ta kai Najeriya, maimakon a ga 'yan ƙasar ta arewacin Najeriya sun natsu, sai kuma aka ga sun tattara ƙarafunan wannan bama-baman da gwamnatin Amurka ta jefa, sun tattara sun je sun fara sayarwa 'yan gwangwan, wanda sojoji sun yi kira ga 'yan gwangwan da kuma masu sayar da ƙarafunan ga 'yan gwangwan akan a dawo da wa'annan ƙarafuna. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, bari mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. To masu sauraro, ku ɗan dakace mu, bari mu leƙa sashen ingantacciyar cibiyar maganin nan, wato Shifa'un Islamic Medicine, nagartacce kuma ingantaccen magani wanda mu ma mun yi amfani da shi kuma mun ji daɗi. Shi yasa dai muka kawo muku tallan wannan magani. Kafin nan kuma daga bisani za mu ɗora.
Allah baka yawan rai, muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene, ko za mu iya bada gudunmawa.
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri, ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni, na nemi magani, na nemi magani, ban samu ba.
Ranka daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah baka yawan rai, kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Ya magargaya. Godiya ta musamman, in ji mai martaba, ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa, saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa, ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer, da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
A halin da ake ciki dai, gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana ci gaba ne da ƙara samun lasisin sayan makamai kai tsaye a ƙasashe irin su Iran, Turkiya, musamman kuma ƙasar ta Rasha, wanda a yanzu a halin da ake ciki dai ƙasar ta Nijar a karo na biyu ta sake odan wasu ƙarin manya-manyan makaman yaƙi da kuma jirage marasa matuka kai tsaye daga can ƙasar ta Turkiya, abin da ke ƙara cima wasu waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Nijar tuwa ƙwarya kenan, duba da irin yadda Nijar ɗin ke ci gaba da haɗa kawuna da wasu manya-manyan ƙasashen duniya waɗanda sun kai su faɗa a ji a duniya, irin su Rasha, North Korea, Iran, Ga kuma Turkiya, wanda wa'innan ƙasashe guda huɗu gaba ɗayansu suna goyon bayan mulkin sojin Nijar 100%, kuma kazalika sun bayyana kan cewa a shirye suke su taimaka wa ƙasar ta Nijar da duk wasu irin nau'in makamai, kai hatta kuwa da sojoji idan gwamnatin Nijar in tana buƙata, ƙasashen guda huɗu sun bayyana kan cewa a shirye suke. In ba kuma ta ba, kwanakin baya ma dai ƙasar ta Rasha kai tsaye ta turo wasu sabbin makamai, wanda makaman sai dai tashi hankalin karan kanta ita ƙasar ta Faransa, wanda har Amurka ma sai da ta koka akan cewa bai kamata a dinga sayar ma ƙasashe irin su Nijar irin waɗannan makamai ba. Duba da tun da aka halicci ƙasar ta Nijar ba a taɓa samun irin waɗannan makamai wanda gwamnatin soji suka fara sayowa ba. Wasu lokutan ma idan aka je siyo makamai, gwamnatin Nijar idan ta tura a siyo mata makamai, ana siyowa ne, ana siyo wasu tsaffin makamai, wasu makaman kuma an riga an yi amfani da su, wasu makaman ma an daina amfani da su a yanzu. To amma tun da gwamnatin Abdurrahman Tiani ta samu nasarar ɗarewa kan karagar mulki, tun daga nan idan suka je siyo makamai, makamai suke siyowa na zamani. Sannan kuma bayan ma makaman na zamani ne, sai an nuna musu su ido da ido, sai sun taba, sun gwada, sun tabbatar tukunna su zazzaɓi wanda suke so, kafin nan kuma a sa a jirgi a kawo musu ishi har zuwa cikin ƙasar tasu. Wanda ba ku manta ba, a kwanakin baya Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine da kuma ministan tsaro Salifu Modi sun je cikin ƙasar ta Turkiyya, inda suka gwagwada wasu manya-manyan na'urorin manya da kuma manya-manyan makaman yaƙi, wanda daga bisani suka shigo da shi a zuwa ƙasar ta Nijar. To a yanzu ma alhamdulillahi, daga cikin makaman da za su ƙara shigowa cikin ƙasar ta Nijar a wannan sabuwar shekara da muke ciki ta shekara ta 2026, har da jirage marasa matuƙa da kuma wasu na'urori masu kula da sararin samaniya. Duk dai ƙasar ta Nijar ta ƙara yin odan wa'annan makamai, wanda kuma a yanzu haka dai ƙasar ta Turkiya ta shirya ingizo ƙeyar makaman gaba ɗaya zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Gaskiya 'yan ƙasa ku ce masha Allah, alhamdulillahi, domin wallahi gwamnatin Nijar ba ƙaramin iya bakin ƙoƙarin ta take yi ba domin ci gaban ƙasa da kuma kawo kwanciyar hankali game da tabbatar da wadatacciyar zaman lafiya a cikin ƙasa. Yasa dai masu sauraro muke so da ku ci gaba da bayyana irin naku ra'ayin akan irin ƙoƙari da gwamnatin Nijar ɗin ke yi. Sannan kuma kazalika da idan kuna da wasu irin shawarwari waɗanda kuke ganin ya dace ku bayar, duk dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment akan irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ke tafiyar da harkokinta. Bar kuma mu leka irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta gudanar taron majalisar ministoci da ya gudana a jajibirin sabuwar shekara ta 2026 a Jamhuriyar Nijar. General ya yi nazari tare da amincewa da daftarin dokar kasafin kuɗi ta wannan shekara ta 2026. Taron da ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban mulkin soji na Jamhuriya ta Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, kan daftarin dokar kasafin kuɗin na bana, wanda aka tsara akan hasashen tsarin bunƙasa tattalin arziki da ƙasar ta yi daga shekara ta 2026 zuwa shekara ta 2028, daidai da sauye-sauyen da gwamnatin ta samar a cikin tsarinta na sabuwar tafiyar ƙasar. Shin ta ina za a samar da kasafin kuɗin? Tsara wannan doka ta kasafin kuɗi ta bana na zuwa ne a cikin yanayin da duniya ke fuskantar tarin matsaloli a fannin harkokin cinikayya, na diflomasiya da ma na halin rashin tabbas a game siyasar duniya da ƙasashen da suka ci gaba da kuma ci gaba da rikice-rikice daban-daban a wasu sassa na duniya. A dangane da haka ne, a cewar gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekara ta 2026 ya dogara ne ga gasashe kan batutuwa da dama da suka shafi rawar da ɓangaren noma zai taka ga tsarin da ƙasar ta yi na bunƙasa harkokin samar da isasshiyar cimaka da batun ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa kamar zinari da kuma wato makamashi na uranium. Shin kuwa hasashen gwamnatin zai tabbata? Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na wannan hasashe ne ganin cewa a wannan shekara ce ake sa ran soma manyan ayyuka na wasu manyan kamfanoni, ciki dai har da kamfanin nan wanda ake kira da suna Somida da zai aikin haƙo uranium a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ba kuma ta bari tun bayan da gwamnatin Nijar ɗin take yunkurin ganin ta kawo ƙarshen kamfanin Orano mallakin ƙasar ta Faransa da suke haƙo ma'adanai a cikin ƙasar tun a wancan lokaci. A yanzu haka dai wato kamfanin Somida, gwamnatin duk tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin kamfanin ta Somida ta fara aikin haƙo ma'adanai a cikin ƙasar ta Nijar. Ga 'yan ƙungiyoyin fararen hula kamar irin su Alhaji Baba El Makiya, shugaban ƙungiyar Sadel DH Nijar, ya ce wannan daftari na dokar kasafin kuɗi, daga bayanin da gwamnati ta yi, ya nuna an ɗauki hanyar kawo sauyi daga abubuwan da aka sani na baya-bayan nan domin rungumar ayyukan ci gaba a cikin ƙasa, kuma wanda hakan zai ƙara tabbatar da wadatacciyar zaman lafiya da kuma kawo ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar. Wasu dai na yaba wa wannan mataki da ke wasu dai na yaba.
Matakin da ke kama da sabon salo na kasafin kuɗi, inda ake ganin gwamnatin ta jaddada aniyarta ta bunƙasa harkokin ci gaban ƙasa ta hanyar magance matsaloli kamar na ƙarancin abinci da haɓaka arziki ta fannin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Sabuwar hanyar samar da kuɗin shiga, ci gaba ko kuma a'a ce baya ne. Sai dai kuma daga nasa ɓangaren, wato Senine Muhammadu, da ya kasance ɗaya daga cikin masu adawa da wannan gwamnati ta mulkin soji a cikin ƙasar. Kun san cewa tabbas Sani ne Muhammadu ya kasance yana ɗaya daga cikin 'yan adawa cikin gwamnatin mulkin sojin Nijar. Ya bayyana akan cewa yana ganin babu wani ci gaba da aka samu domin babu haske cikin lamarin gaba ɗaya, kamar fa yadda ya bayyana irin nashi ra'ayoyin kenan. Domin kun san cewa dole ne a cikin gwamnati sai an samu masu goyon bayan tafiyar gwamnati, kuma kazalika dole sai an samu waɗanda kwata-kwata ba sa goyon bayan ci gaban gwamnati. Yasa dai kuma masu sauraro, a daidai wannan gaba muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan sabuwar kasafin kuɗi da gwamnatin Nijar ɗin ta ayyana a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo, wanda a yau 2 kenan ga watan Janairu na shekara ta 2026, wanda gwamnatin Nijar ɗin ta kasafin kuɗin ne har zuwa shekara ta 2028. Kuma dai masu sauraro, muna so dai da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan daftarin kasafin kuɗin bana da gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka aiwatar. Wannan daftarin doka ta kasafin kuɗin shekara ta 2026 da aka aminta da shi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin ya kuma tanadi wasu muhimman matakai da za su iya taimakawa wajen sanyaya zukatan al'umma ta hanyar kawo rangwame a wasu fannonin rayuwa na yau da kullum, wanda kuma hakan zai gagarin matuƙar taimakawa ƙasar wurin tabbatar da kawo ci gaba da kuma ƙara haɓaka tattalin arziki, tare kuma da kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Wanda tabbas wannan sabon tsarin kasafin kuɗin zai iya kawo gagarumin sauyi na ci gaba wanda aka jima ba samu ba a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin.